Cake da kuma pan sponge cake.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi pan sponge cake: ana buƙatar fulawa, sukari, baking powder, baking soda, ƙwai, butter, madara, vinegar da kuma strawberry jam. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi sweet potato cake: ana buƙatar dankalin Hausa, fulawa, kaza, cornflakes, mai, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, butter, attaruhu, albasa, albasa mai lawashi da kuma ketchup.
Na faɗi sunan, kin sani yana ta ban wahala. Pan sponge cake ko?
Haka ne, kin faɗa daidai.
Masha Allah. Shi wannan sweet potato cake ɗin nan, yanda na san ake yin cake dai da na sani na fulawa da kwai da su sukari da shi ma haka za a yi shi da dankalin Hausa ko kuma dai sunan ne ya zo haka?
Eh, sunan ne dai ya zo haka.
Eh, wato dai wani ɗan dabaru dai za a masa kenan.
Gaskiya ne.
To masha Allah.
Yawa.
To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi wanda yake kawo muku girke-girke kala daban-daban. Sunana Fatima Rabiu Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci tare da bakwar mu Malama Aisha Aliyu Haruna, wato Aisha Tasty Bites. Malama Aisha, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malama Fatima.
To masu kallon mu, kamar dai yadda muka faɗa, yanzu abu na farko da za mu fara shine wannan sweet potato cake, wato in zan fassara shi za a iya cewa cake ne na dankalin Hausa kenan.
Na dankalin Hausa.
Masha Allah. To Malama Aisha, gashi dai na ga shi dankalin namu, gashi na ga an riga an dafa shi kuma da 'yan abubuwa a cikinsa. Kamar ma dai wannan ai aka kamar za a iya ci ko?
A za a iya ci haka don sai da muka soya kayan miyan mu kafin muka sa wannan dankalin.
A haka. Kamar dai yanayin yadda za a yi fate kenan aka mishi.
Yawwa, fatan dankali, yawwa.
Eh, amma kuma na ga kin ga
Kawai dai shi yanzu za mu dan tafarfasa shi ne, za mu dan yi mashing ɗin shi.
To bismillah, da shi za a fara kenan.
Eh, da shi za a fara.
To sai ki matso.
Ok.
Sai a fara sarrafa mana shi.
Yawwa.
Dahuwar shi kenan lugub kenan za a yi yanda zai fi sauƙin dagargazawa.
Eh, yayi laushi sosai. Dagargazawa, eh.
Masha Allah.
Sai mun yi mashing ɗin shi yayi laushi sosai yanda za mu ji daɗin mulmulawa.
Kuma kin ga su kayan ɗanɗano da kayan ƙamshi da su attarugu, albasa da aka sa duk za su zama an sun haɗe a jikin dankalin kenan.
Komai. Saboda eh, tare aka dafa su.
Ana iya yi da dankalin Turawa ko da su doya haka?
Eh, ana iya yi, za ka iya yi duka gaba ɗaya, amma sai dai kin san doya shi yana da ɗan tauri, so mostly irin wannan zai fi daɗi dai ka yi da dankalin Hausa ko kuma na Turawa potatoes.
Ko na Turawa ɗin.
Yawwa, to yanzu ina ga ya yi laushi. A hakan ma idan dai har kika ga ya ɗan yi tauri, to za ka iya sa wannan stock ɗin da ka dafa shi dankalin da shi.
Eh, ruwan tunda daman ba wai barin shi aka yi a jikinsa ba.
Kin gane? Aka yi ya tsane a Eh, amma kin ga wannan zai yi mana haka.
Eh, yayi laushi yanda muke buƙata.
Ya yi laushi yanda muke buƙata, ba sai mun ƙara komai ba. Yanzu kawai spatula za ki ɗan ba mu. Za mu samu spatula da za mu juya mu haɗa abubuwan da shi. Yawwa. Yawwa. Yawwa, a nan ne za mu haɗa, za mu zuba spring onions ɗin.
Lawashin albasa.
Lawashi, Eh, da muka saka.
Kinga ba ma buƙatar mu sa attarugu tunda mun riga an dafa da shi.
Eh, an riga an sa, sai mu ɗan sa butter mu ƴar kaɗan. Shi ma ba da yawa ba.
In baka da butter zaka iya sa mai?
Man gyaɗa, eh, duka za ka iya sa.
Yawwa, to yawwa, ya isa.
Wato hakan dai daman sai a tabbatar butter ɗin da aka sa ya haɗe a cikin shi.
ya haɗe
Eh, yanzu sai me za a yi to?
Yanzu sai man gyaɗa za mu ɗan sa a hannun mu. Kin ga ba mu sa cikin ba, za mu juya cikin ɗin mu shi ma a ciki.
Da gargajajiyar tsokan kaza
Kin ga sai da muka ɗan dafa shi da ɗan gishiri kaɗan. Sai muka dagargaza ta haka.
Masha Allah. Idan kamar baka da kaza, akwai mince meat?
Eh, za ka iya sa.
Za ka iya amfani da shi.
Eh, za ka iya amfani da shi.
Amma shi ma sai an dafa shi.
Sai kin ɗan dafa shi kaɗan. Ko kuma yanzu ma kin ga lokacin dambun nama ne, ko dambun nama za ki iya sa.
Za ka iya sawa a ciki. Kifi fa?
Eh, za ki iya sa kifi.
Masha
Idan kika yi deboning ɗin shi, ka ciccire ƙaya ba.
Ƙayan, eh.
Duka za ki iya.
Idan kuma duk baka da waɗannan, za ka iya yin shi haka ba tare da ka saka wani nau'in nama
ba tare da ka sa komai ba. To yanzu kin ga mun gama, sai mu ɗan sa mai a hannun mu kaɗan. Cokali mu ɗan ɗiba. Yawwa, to.
Shi mai amfanin saka mai a hannun?
Saboda kai ya mammanne a hannu. Kin gane?
Tunda dama kin ga yana da laushi sosai.
Yana da laushi sosai, to shi sa ake saka man. To kin gani? Haka za mu yi duka sai mun gama. Kin ga?
Wato idan aka mulmula shi kuma sai a ɗan faɗaɗa shi kaɗan.
Faɗaɗa shi. Kin gani? Shi sa amfanin sa man kenan. Saboda yana mammannewa a hannu.
A Malama Aisha, gashi dai na ga an gama mulmulawa, an yi shaping ɗinsu. Yanzu sai kuma me za a yi?
Yanzu za mu ɗan kwaɓa fulawan mu da ruwa ɗan kaɗan. Yanzu bayan mun gama, sai mu dinga ɗauko wannan ɗin muna sa a nan, sai mu saka a shi cornflakes ɗin da aka
marmasa shi. To bismillah.
Yawwa. To sai mu ɗauko wannan, idan ka ɗauko sai ka saka. Idan muka sa ta a fulawa, sai mu cire ta. Sai mu dawo da ita cikin bread crumbs ɗin namu. Kin ga shi kenan, wannan an gama.
Eh, sai a ajiye shi. Shi ma na gaba haka za a ɗauko.
Mu ta yi har sai mun gama.
Masha Allah. Masu kallon mu, kamar dai da kuke gani, gashi Malama Aisha, na gama mu yayi zafi kuma kusan shi wannan potato cake din kusan an gama ma dai yi musu abin da za a yi. Bari in fara baki waɗannan.
Okay.
Sai a fara da Soya shi kenan.
soya shi. Yanzu za mu ɗauka sai mu saka a hankali a hankali. Wutan ba a son a cika wutan. A hankali zai dinga yi, kuma kar ka cika pan ɗin.
Ya zama cewa an ba su suna da space a tsakanin su kenan, kar su irin matsi juna kenan.
Eh.
Kuma na ga yanayin kamar shi man da aka saka, wato shi wannan kamar ba deep frying kenan ake yi ba.
Ba deep frying ake yi ba, ba a son mai da yawa. Haka dai aka fi son man ya zamana a ƙasa ƙasan shi.
Haka ne. Yanayin suya shi, ana yi mishi irin suya ya irin farar suya ake yi ko jar suya?
A'a, jar suya ake mishi.
Ya ɗan yi brown
Ya ɗan yi brown, eh, ya ɗan yi golden brown ɗin nan, haka ake son ya soyu.
Sai ka juya ɗaya side ɗin shi ma abin nan.
Eh, shi ma ya soyu.
Masha Allah. Daga haka mun gama shi sweet potato cake ɗin mu kenan.
Shi kenan, mun gama sweet potato cake, eh.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin naku na Akushi da Rufi zai. Kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24, inda a kashi na farko na shirin muka yi muku sweet potato cake. Yanzu kuma a kashi na biyu abun da za mu yi shine wannan pan sponge cake ɗin nan. Na dai ƙara faɗa sunan daidai ko? Ba san me yasa masu kallo ina ta jin sunan yana ta bani wahala. Ban san dalili ba gaskiya.
Kin faɗa daidai.
Malama Aisha, ga dai abubuwan da duk za a yi cake ɗin.
Na'am.
Na lura dai wannan, yes, Real cake ɗin da na sani na ga alama shi za a yi.
Gaskiya.
Yanzu ya za a fara haɗa shi wannan pan sponge cake ɗin?
Shi za a yi. Eh, yanzu ina ga mu fara haɗa buttermilk ɗinmu.
To ai sai ki matso tunda dai ga komai da komai.
Mu ajiye. Yawwa. To za mu haɗa shi a nan. Za mu yi kneading ɗin ruwa 1 cup. Yawwa. Sai mu saka vinegar ɗinmu 1 tablespoon, ko kuma mu fara sa madara. Cokali in sa madara.
Ita madara kusan ba wani awo kenan ita.
Awo kawai, eh. Za ka iya sa duk yanda dai kake so. Measurement ɗin ne kawai ya zama important.
Eh, na ruwan da za ka kwaɓa madarar da kuma vinegar da za ka saka.
Ruwan, da kuma vinegar,
Ana iya yin wannan ita buttermilk ɗin da madarar ruwa? Ko dole sai ta gari?
Eh, za ki iya yi. Eh, za ki iya yi da madarar ruwa. Kawai kika sa one can ɗin nan, one tin kai, sorry, na madara. Tam shi kenan. Sai ki saka Vinegar 1 tablespoon.
Sai kawai ka sa vinegar. Eh, tunda shi baka buƙatar ka sa ruwa, tunda already ta ruwa ce.
Shikenan, buttermilk. Eh, ta ruwa ce.
Masha Allah.
Yanzu to kin ga mun gama haɗa buttermilk ɗinmu. Yanzu za mu tafi kan beating ɗin butter da siga. Yanzu shi kenan.
To yanzu me za a fara, me zan baki daga ciki?
Yanzu abin da Yanzu bowl zan ɗauka, sai in sa butter mu a ciki da siga.
Masha Allah. To ga sukarin?
Yawwa. Eh, sai mu sa sugar 1 cup. Wannan da ɗan ruwa, bara in goge.
Shi ma dai a aune yake, amma dai saka ɗin dai
Ok, a aune yake. Ok.
Kofi gudan ne dama shi ma.
Kuma ya danganta da zaƙin shi da kake so, inda kake son zaƙin. Shi kenan. Yanzu sai mu fara kneading ɗin shi, beating ɗin shi kai, sorry. Za mu yi shi kamar na 5 minutes haka. Yanzu daga nan za mu fara sa ƙwanmu. Daman ƙwai huɗu za mu saka. Za mu dinga sa one after the other, ɗaya bayan ɗaya za mu saka.
To ko na baki wannan, yanda kin ga za a rinka fasa kar a haɗu da bara gurbi kenan.
Ok, eh.
Idan kamar baka da irin wannan mixer ɗin haka,
Za ka iya yin da muciya.
Da muciya kai ta yi, ko da whisk haka ta hannu?
Kai ta yi, ko da Whisk, eh, ta hannu za ka iya yi. Ɗan cokali in fasa ƙwan. Yawwa. Ɗaya bayan ɗaya za mu dinga sa.
Ana yi ana mixing ɗin shi shi ma.
Eh, ana yi ana mixing ɗin shi. Sai mu sa na ƙarshen, tunda ƙwan na gama manya ne.
Eh, to in manya ne kenan, maimakon ka saka guda huɗu sai ka sa guda uku kenan.
Eh, sai ka saka guda uku.
In madaidaita ne ko ƙanana sai ka saka huɗun ka.
Sa huɗu, eh. So yanzu wannan yayi. Shikenan, mun gama da ƙwan. Yanzu sai mu saka daman flour 2 cups muke buƙata.
Buƙata, eh.
Za mu fara sa one tukunna kafin mu sa na biyu.
Tunda na ga da ɗan sukari.
Yawwa. Za mu sa 1 cup tukunna.
Eh, shi ma a yi mixing ɗin shi tukunna.
A yi ɗan yi mixing ɗin shi. Yawwa to. Yanzu sai mu zuba buttermilk ɗin a tsakiya kenan.
Kafin a ƙara ɗaya ita fulawan kenan.
Kafin a ƙara ɗayan fulawa, eh. Yawwa to. Yanzu za mu zuba ɗayan fulawan. Sai mu sa baking soda half teaspoon za mu saka.
To ga half teaspoon ɗin.
Sai baking powder
Ita kuma 1 teaspoon kenan?
Eh, 1 teaspoon za mu sa.
To, bismillah.
Sai ka sa vanilla flavor.
Bari to in ɗauko miki shi.
To vanilla ma za ka iya sa kawai 1 cup ma ya ishe ka.
Da za ka iya auna shi, kin ga shi da murfin abin nan ɗin.
Da murfin shi.
Eh.
Murfi ɗaya ma ya isa. Yawwa. Sai mu ɗan ƙara mixing. Yawwa, to yanzu mun gama. Yanzu spatula za mu ɗauka sai mu ɗan jujjuya. Wannan ɗin mun gama da shi. Na kasa cirewa.
Masha Allah.
Ko za ki taimaka mun ɗauke?
Yawwa.
Yanzu a nan wajen sai ka juya shi sosai da spatula saboda ya haɗe gabaki ɗaya.
Duk da dai daman dai mixer ɗin za ta taimaka mishi daman ya haɗe, amma dai still dai.
Eh, sai ka ɗan ƙara juya shi.
Eh.
Yanzu shi kenan mun gama haɗa wannan, sai gasa shi a pan ɗinmu.
To fa. Yanzu kunna miki wuta kenan zan yi.
Eh, yanzu sai kunna wuta.
Idan kamar kana so zaka iya gashin irin shi wannan cake ɗin a cikin oven ko kuma dai a irin wannan pan ɗin ake yi?
A cikin oven. A'a, za ki iya gasa shi a oven, za ma ki iya gasa shi a frying pan.
Eh.
Non stick haka duk za ki iya yin shi.
Wanda ba zai yi kamu ba.
Kamu ba.
Eh. Gurin kamar shi sakawa yanzu a gasa shi, ko in ce a soya shi, don masu kallo dai gashi dai suna gani abin da ne abin suyan masa ne dai za mu yi amfani da shi. Ana saka mishi a ce kamar mai ko butter?
Eh, to ko da ma baki sa mai ba, ai nan da butter. So wannan butter zai taimaka mishi a wajen gasuwa. Kin gane?
Yanzu sai an bar shi ya ɗan yi zafi kenan.
Zafi kaɗan.
Eh, sannan a zo a fara.
Idan ya ɗau zafi sai a fara zuba.
Masha Allah.
Kin gani bai ɗau zafi sosai ba.
Eh.
Still dai haka za mu saka.
Shi kenan, shi ma yanayin da ake saka shi ba cika shi kenan ake yi ba.
A'a, ba a cika shi saboda zai taso.
Eh.
Ba sai ka cika ba. Mostly idan ka sa a tsakiyan sai ki ga na tsakiyan ya fi ya ƙone, sauran ba su yi ba saboda nan wutan yake zuwa directly, sai murfin ɗan tissue in goge nan.
Su yi ba. Shi sa kenan shi ake saka shi a ƙarshe kenan.
Eh, no, kawai dai na ma sa ne, amma mostly wani lokacin ban ma fiye sa a shi nan tsakiya ba.
In kuma ka saka ɗin kenan sai dai ka fara buɗe shi ka juya shi, tunda na lura kamar ana juyawa kenan.
Eh, ka juya shi. Eh, ana juya, za mu juya.
Eh.
Yanzu dai a hankali a hankali wannan shine zai dinga yi.
Eh.
Idan ya yi sai mu juya.
Ya ake gane cewa ƙasan yayi har ya kai matsayin a juya sama?
Za ki gani zai taso, za ki ga saman ya yi smooth haka. To kin san cewa na ƙasan ya yi kenan.
Eh. Sai ka juya shi.
Sai ka juya.
Yanzu daga haka kenan aka juya an gama shi Pan Pan sponge cake.
An gama shi kenan. Sponge cake. Eh.
Masha Allah.
Yauwa.
To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ga yadda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, sannun mu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane na cikin shirin Akushi da Rufi na kuma tashar Arewa 24. Inda yake ɗauke da abubuwan da muka yi muku yau, ga shi sweet potato cake da kuma shi pan sponge cake ko? Ni ban san me yasa ba dai kika tun da aka fara shirin nan yau sunan wannan pan sponge cake ɗin yana ta bani wahala.
Haka ne.
Malama Aisha, kafin na kira mai ɗanɗane, na ga shi wannan sweet potato cake ɗin ga ɗan wani abu ja a kusa da shi, shi ma wannan sponge cake ɗin ga wani abu ja a kusa da shi.
Eh.
Mahaɗan su ne da ake ci da su ko yaya?
Eh, wannan ketchup ne, wannan kuma jam ne.
Eh. Ok, strawberry jam kenan.
Strawberry jam, eh.
Masha Allah. Shi kamar yanzu wannan na jam ɗin nan, kana za ka iya amfani da kowane jam, ba dole sai strawberry ɗin ba?
Kowanne da yake so, ko zuma ko me kike son da ki ci da shi za ki iya ci da shi.
Eh. Ko irin syrup ɗin na haka ko su chocolate syrup duka.
Syrup, eh, duka. Kowanne.
Masha Allah. To masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba zan kira mai ɗanɗane Malam Hadi Mustapha Gulu ka ƙara so ka zo ka Ɗanɗana mana waɗannan cakes ɗin, don cakes mu kai. Malama Aisha, matso ciki, shi ma sai ya samu ya
Yawwa.
Assalamu alaikum.
ƙarasa. Wa alaikum assalam.
To fa.
Malam Hadi, kai gashi ma duk abubuwan da za a haɗa a shi da su ɗin ba mu sa maka ba.
Eh, na ga bakin dangwala a nan ba.
Eh. To Aisha, ko cokali zan baki ne a daddangwala mishi?
Ok, to sai a daddangwala mishi.
Wannan. Ni a tunanina ko wannan ko ba a sa komai ba zai tafi.
To fa.
To shi ke da bara a ɗan dandangwala maka.
Kun dangwala mun ɗin ma ba laifi. Shi wannan na wannan ne kenan.
Na wannan ne, eh. Ga wannan shi, okay.
Ok.
Ake gani ƙare ka. To yanzu ni wane zan fara ɗanɗana, Fatima?
Kowanne ka fara.
Kowanne.
Ai duka cakes ne.
Kowanne? A kin san an ce ba a so ka tsallake gaban ka tafi nuna, bari in fara ɗaukar wannan.
To.
Bismillah.
Amma kin san fa kafin ma mai ɗanɗanon mu ya gama ɗanɗana ya gaya mana me ya ji. Kin san mu fa nan duk girkin da muke yi mai daɗi ne.
Gaskiya ne.
So kada ma ya ce ya ci ya ce ba zai ba mu maki yanda ya kamata ba.
Haka ne.
Dan rigakafi ne tun yanzu.
Bari kan goge hannun tukunna. Wannan gutsira zan yi haka.
Kin san Malama Aisha, da ya gutsuro ɗin nan, idan da na ga ya gutsuro sai wani tunani ya zo min. Zaka iya sa kamar mozzarella cheese haka a ciki.
Cheese a ciki, eh, zaki iya sa.
Saboda yadda na ga ya gutsuro sai nake expecting in ga cewa wannan ya ɗan jawo ɗin nan.
Sai ya ja ɗin nan ba. Ya ɗan ja ɗin nan.
Dambun nama ne a cikin nan ko kuma dai?
Kaza.
A'a, kaza ce. Amma dai an ce za a iya saka da
Dambun nama.
To fa.
Hadiya dai ba fa manta muka yi da shi ba, amma na ga ya kasa magana sai girgiza kai kake.
Ai shan alawa jaki nake, kin san sai tsoke ko ina da ko ina kaza kin fita.
Ka san ai da farko ka fara hadda zan ce me ake sha, santin kurma ne ko me ke ga, sai dai a ta girgiza kai ana mm.
To alhamdulillah, wannan abincin a ido tabarakallah.
Mun gode, masha Allah.
Ƙanshin masha Allah. A baki kuma alhamdulillah.
Alhamdulillah. To, mun gode ƙwarai da gaske.
To, an An gode ƙwarai da gaske.
Ƙwarai kuwa.
To kaga mu a yanzu haka ma, Malam Hadi, ba magana in ce wai ko maki ko wani abu.
A'a, du ba du. Kan ma ki tambaya, du ba du wannan.
Yayi kenan.
Wannan excellent.
To, an
To Malam Hadi, mun gode ƙwarai da gaske, sai ka tafi.
Na? To na gode.
Yawwa.
A'a.
A'a, ni fa ban ce ka ɗauki abincin nan
Ni so nake ma da za a ɗan ƙaro min wannan.
ba. Je ka musallame ka, mun gode. Wato kin ga fa ina sana ban ce mishi ya ɗauka ba, kuma na yi tunanin zai mana kara ya tafi ya bar mana abincin na, amma masu kallo, to kun ga alamu ne na cewa abinci ya yi ma'ana yadda ya kamata.
To, alhamdulillah.
Malama Aisha, da haka muka kawo ƙarshen shirin, sai ki sallama da masu kallon mu.
Na'am. To, assalamu alaikum masu kallon mu.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullah. A madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, Malama Aisha Aliyu Haruna, wato Aisha Tasty Bites, da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake ta mu kasance tare da ku a shirin danganin abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya, ma'assalam.